Rabi agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za a ji shugaban Panama Jose Raul Mulino ya ce ƙasarsa ke da cikakken iko kacokan da mashigar ruwa ta Panama, da haka babu wata ƙasa da za ta yi masa barazana. A yau Litinin Faransa ke zama makokin mutanen da suka rasa rayukansu a guguwar da ta afkawa Mayotte. A Najeriya ana ci gaba da samun 'yan adawa da ke fitowa suna Allah wadai da turmutsutsun rabon abincin Kirsimeti da ya ajalin mutane a wasu yankuna na ƙasar har da Abuja.
Ƙasar nan a irin arzikin da muke da shi ya kamata a ce mun fi ƙarfin shi, ko da irin haka na faruwa a wasu ƙasashe. Abun kunya ne ga ƙasar mu da musamman ga shugabanninmu a ce cewa ana rasa rayuka irin wa'innan adadi a wurin rabon shinkafa.
A jihar Kano, mutanen da suka tsira daga mummunan harin bam da aka kai masallacin Juma'a shekaru 10 da suka gabata na ba da labarin yadda rayuwa ta kasance musu a waɗannan shekaru.
Abin da dai iyayena ba su taɓa gani ba a rayuwa ma sun sallama na mutu. Tunda sai da na zo inda bom ɗin yake, na bin kuma kawai wuta na gani fu, na daina jin magana ma kuma ina mura. Dan ni wallahi zan ce ma har yanzu muran tana ɗan iya damuna duk yawancin shekarun nan.
Je ga rahotanni, sai na gabatar da labaran duniya, sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban Panama Jose Raul Mulino ya ce ƙasarsa ke da cikakken iko kacokan da mashigar ruwa ta Panama, da haka babu wata ƙasa da za ta zo musu da wasu barazana. Shugaba Mulino na waɗannan bayanai ne a matsayin martani ga zaɓaɓɓen shugaba Donald Trump, wanda ya barazanar ƙwace ikon tafiyar da mashigar, yana mai iƙirarin cewa ana cin taron jiragen Amurka kuɗaɗen da ba su dace ba. Mr. Trump ya kuma nuna damuwar cewa ikon mashigar da ke tsakanin tekun Pacific da Atlantika na iya faɗawa hannun mutanen da ba su dace ba.
When President Jimmy Carter foolishly gave it away.
Ya ce lokacin da tsohon shugaba Jimmy Carter ya wawancin baiwa Panama ikon wannan mashigi kan dala guda, ba an bata ba ne saboda China ko wata ƙasa ta yi iko da shi. Shugaba Mulino dai ya jaddada cewa babu wata ƙasa ko China da ke da iko da ko tasiri da harkokin tafiyar da mashigar. A yau Litinin Faransa ke zama makokin kan Mayotte, yankin ta na ƙetare da guguwa ta yi wa lahani irinsa mafi muni a cikin kusan shekara 100. Shugaba Emmanuel Macron ya ayyana makokin ne a ziyarar da ya kai tsibirin a makon da ya ƙare. Duk da cewa alƙalman mamata a hukumance 35 ne, mahukunta na fargaban ɗaruruwa ko dubbai ne suka rasa rayukansu. Mazauna yankin da dama sun soki tsaikon da ake samu wajen kai musu kayan agaji a tsibirin da ya iyaka da Madagascar. Gwamnatin Australia ta amince a miƙa wa Amurka wani tsohon sojanta da ake zargi na horar da matukan jiragen yaƙi na China ta haramtacciyar hanya. Daniel Dugan, wanda ya samu takardar zama ɗan Australia, tsawon shekara 2 yana kurkuku da ƙalubalantar miƙa shi ga Amurka. Masu gabatar da ƙara a Amurka na zargin ya horar da matukan jiragen China ne sama da shekara 10 da suka gabata, wanda hakan ya saba dokokin safarar makamai, sai dai ya musanta waɗannan zarge-zarge. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Civil Defense a Gaza sun ce hare-haren dare da Isra'ila ta kai sun yi ajalin mutane biyar a matsugunan 'yan gudun hijira. Ya sun ce jiragen marasa matuƙa sun riƙa kai hari ne a tantunan da ake ba da agaji a yankin Almawasi da ke Khan Yunus a yammacin Gaza. Isra'ila ta ce tana kai waɗannan hare-hare ne akan Hamas.
The World Health Organization has called for an immediate ceasefire
Wakilin BBC ya ce hukumar lafiya ta WHO ta buƙaci a gaggauta tsagaita wuta, musamman a wuraren da ke kusa da asibiti. Mutane sama da 30 kenan Isra'ila ta kashe a ranar Lahadi a Gaza. Sabon shugaban Siriya Ahmad al-Shara ya ce yana fatan tattara dukkanin makamai domin su dawo ƙarƙashin ikon gwamnati, ciki har da wanda ke hannun dakarun Kurɗawa. Sai dai bai ba da lokacin tabbatuwar hakan ba. A wani taron manema labarai da ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan a Damascus, Al-Shara ya ce za a haɗe dukkanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin sojin ƙasar.
Insisting that Syrians themselves must come together to work.
Wakilin BBC ya ce ya dage kan cewa dole 'yan Siriya su haɗa kansu wuri guda ba tare da ba da wata dama ko wata ƙasa tana musu katsalandan a harkokinsu ba. Shi ma Hakan Fidan na cewa mayaƙan Kurɗawan Ba su da makoma a Siriya, tare da kiran a rushe mayaƙan YPG da ke samun goyon bayan Amurka da suka taimaka wajen daƙile IS a 2017. Turkiyya da ke mara baya ga Al-Shara na ganin YPG a matsayin wani ɓangare na ƙungiyar PKK da gwamnatin Turkiyya da yammacin ƙasashe kunce ƙasashen yammaci suka ayyana a matsayin 'yan ta'adda. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Shugaban Panama ya ce ƙasarsa ke da iko kacokan a kan mashigar tekun ƙasarsa wanda ke tsakanin tekun Pacific da kuma Atlantika. Jose Raul Mulino, wanda ke mayar da martani ga shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump kan barazanar ƙwace iko da hanyar, ya ce wannan batu ba wanda ƙasarsa za ta amince da shi ba ne. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Shugaba Jose Raul Mulino na Panama ya yi waɗannan kalamai ne a matsayin martani ga barazanar da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya yi cewa Amurka za ta sake karɓe iko da hanyar ta teku, saboda a cewar Trump ɗin ana tsuga jiragen ruwan Amurka kuɗi mai yawa kan amfani da hanyar. Sannan Trump ɗin ya yi zargin cewa idan ba a yi da gaske ba, ikon tafikar da hanyar ka iya faɗawa hannun waɗanda ya ce ba su dace ba. Kan hakan ne shugaba Mulino ya jaddada cewa ƙasar fa ita ce ke da iko kacokan akan gaba ɗayan wannan hanya ta ruwa da ke tsakanin tekun Pacific da Atlantika, kuma ba wata maganar tsoma bakin wata ƙasa ko yarjejeniya da wata ƙasa kan wannan iko.
Compatriotas, como presidente,
Ya ce, "'Ya'yan uwana 'yan ƙasa, a matsayina na shugaban ƙasa, ina son in shaida muku cewa duk wani taƙi na mashigar Panama da yankin da ke daura da mashigar mallakar Panama ne, kuma zai ci gaba da kasancewa haka. Ikon cin gashin kai da 'yancin ƙasarmu ba abin wata yarjejeniya ba ne."
No son negociables.
Shugaban na Panama ya kafe cewa ba wata ƙasa, walau China ko Tarayyar Turai ko Amurka ko wata ƙasa da take da iko kai tsaye ko kuma take da tasiri wajen tafiyar da wannan hanya mai matuƙar muhimmanci. Ya ce a matsayinsa na ɗan Panama yana watsi da duk wasu kalamai da suka saba wannan. Ya ƙara da cewa hanyar za ta ci gaba da kasancewa a hannun Panama a matsayin tata ta kanta, tare da tabbatar da amfani da ita cikin lumana ga dukkanin wasu jiragen ruwa na kowace ƙasa. Amurka ce dai ta gina hanyar sama da shekara 100 da ta gabata, amma a shekarar 1999 ta danka cikakken ikon tafiyar da ita ga Panama.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. Sashen Hausa na BBC ake sauraro kai tsaye. Idan muka je Najeriya, jam'iyyar adawa ta PRP ta Allah wadai da turmutsutsun da ya faru a jihar Anambra da Oyo da kuma babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Turmutsutsun da ya sanadin mutuwar jama'a da dama da suka je karɓar shinkafar shagulgulan Kirsimeti, wanda kuma yawancinsu yara ne da mata. A cewar PRP, mawuyacin halin da aka saka 'yan Najeriya a ciki ne ke haifar da irin wannan yanayi. Comrade Muhammad Ishaq shine sakataren watsa labarai na PRP a Najeriya, ga kuma ƙarin bayani da yawa Abdu Halilu.
Wannan abun bakin ciki ne matuƙa sosai. Duk lokacin da ake samun irin wannan wurin rabo, ka ga abin da bai taka kara karya ba, abin da ya kamata a ce ƙasar nan a irin arzikin da muke da shi ya kamata a ce mun fi ƙarfin shi, ko da irin haka na faruwa a wasu ƙasashe, abun kunya ne ga ƙasar mu da musamman ga shugabanninmu a ce cewa ana rasa rayuka irin wa'innan adadi a wurin rabon shinkafa. Yana nuna ga irin kunci da baƙin talauci da 'yan ƙasa suke fama da shi, da kuma cewa lalle lalle da buƙatar cewa ita gwamnati a kowane mataki, tun daga local government, jihohi da kuma ita kanta gwamnatin tarayya, su tashi tsaye da kafansu su yi abin da ya kamata ganin cewa an rage wa mutane raɗaɗin talauci da yake damun su.
Wannan turmutsutsi da ya faru wanda aka yi asarar rayuka, kamar kumi kuke son ku ga an yi?
Mataki na farko shine gwamnati ta nemi iyalan wa'innan da a wannan abu ya faru da su, mummunan ibtila'i ya afka masu, gwamnati ta tallafa masu, ta ga me ya kamata ta yi. Da yawan su magidanta ne, mata ne, sun bar yara da sauransu. Gwamnati ta ga yaya za ta shigo ta taimaki wa'innan iyalai, musamman iyalan da suka bari a baya. Sannan na biyu kuma shine babban mataki wanda ya kamata gwamnati ta ɗauka na ganin cewa ta rage raɗaɗin talauci da kunci da baƙin ciki da 'yan ƙasa suke ciki, domin duk lokacin da ka ga a Shinkafa an je ana turere ne har ana rasa rayuka. Wannan nuniya ne cewa ko ana karyatawa, tunda da yawa za mu fito mu ce ga kunci da ake ciki, gwamnati tana nuna a'a cewa ba haka ba ne, tana iya ƙoƙari, talauci yana raguwa, wane ne wannan dusha ci faɗi ne. Ga zahiri na mutane suna mutuwa a layin karɓar shinkafa, kuma wannan ba shi ba ne karo na farko ba. Azumin da ya wuce a Bauchi an rasa dumbin rayuka shi ma a wurin kaso na 10,000 10,000 shi ma irin wannan. To in dai ba an ɗauki mataki wurin rage raɗaɗin talauci da kuncin rayuwa da yake damun mutane ba, wannan abu zai ci gaba da faruwa, wanda ba mu fata haka. Kuma muna kira ita gwamnati a kowane mataki cewa a tashi a tsaya a rage wa mutane talauci da bakin ciki da kuncin rayuwa da suke fama da shi.
Amma gwamnatin ga ta ce tana yi bakin ƙoƙarinta don ta kawo sauƙi ga dukkan wa'annan abubuwa da ke faɗa.
A'a, ai ba wai bakin ƙoƙarin ta ba ne, ai ita gwamnatin ma ita karan kanta ita ta kawo wannan wahalhalu da ake ciki. Da lokacin daga cire tallafin mai, a'a, da wasu matakai matakai da ta ɗinka ɗauka, shi ya sake dagule jefa 'yan ƙasa cikin wannan baƙin ciki da kuncin rayuwa da take ciki. Saboda in ka yi lissafi kafin zuwan gwamnatin APC gaba ɗaya tun daga kan na Muhammadu Buhari, rayuwar ɗan Najeriya da walwalan shi da jin daɗin shi ba za ka haɗa shi da yanzu ba. Sannan in ka ɗauka kafin zuwan wannan gwamnati ta Bola Tinubu, daga lokacin da ya karɓa da gurin Muhammadu Buhari, sai abin sai ya daɗa lalacewa, kuma sai aka daɗa shiga kuncin.
Amma wasu za su cewa magana ce kake faɗa ta siyasa.
Ai ba batun siyasa a cikin wannan abu ne a fili gashi nan. Kowane ɗan Najeriya yanzu yana ji a jikin shi. Ko hanya ka tafi yanzu, yawan mabarata zaka ga ya ninka ya ninka bila adadi, ba kamar da ba. Wannan ya nuna maka cewa yanzu 'yan ƙasar nan an maida su mabarata, an maida mu kaskantattu sakamakon baƙin talauci da wahalhalu da ake jefa ma ciki. Kai yanzu haka 'yan Najeriya da yawa suna fita ƙasashe irin su Algeria da sauransu, suna zuwa suna bara. Wanda a ƙasar nan irin arzikin da muke da shi, in ba lalacewar shugabanci ba, bai kamata a ce ɗan Najeriya ne ya fita yana irin wannan ba, sai dai a ce mu a zo nan a yi.
Tattaunawar Abdu Halilu da Comrade Muhammad Ishaq, sakataren watsa labarai na jam'iyyar PRP a Najeriya. To a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta musanta zarge-zargen da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi mata kan musguna masu zanga-zangar tsadar rayuwa. A watan Nuwamban da ya gabata ne dai ƙungiyar Amnesty ce zargin cewa rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi amfani da harsashai wajen harbi kan masu zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a watan Agusta a wasu jihohin arewacin ƙasar shida. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza.
'Yan sandan Najeriya sun bayyana zarge-zargen ƙungiyar ta Amnesty International da cewa ba gaskiya ba ne, kalamai ne marasa tushe da ke ƙoƙarin ɓata wa rundunarsu suna. Yayin da yake jawabi ga taron manema labarai a Abuja, kakakin rundunar 'yan sandan Muyiwa Adejobi ya ce tun bayan rahoton na Amnesty, rundunar 'yan sandan ƙasar ta kafa wani kwamiti domin gudanar da bincike na keke da keke kan lamarin. Ya ƙara da cewa kwamitin tare da haɗin gwiwar kwamishinonin 'yan sanda daga jihohin da lamarin ya faru sun gudanar da cikakken bincike kan abubuwan da rahoton ya rawaito. Ya ƙara da cewa binciken nasu ya gano kurakurai masu yawa a zarge-zargen da ƙungiyar Amnesty International ta yi cikin rahoton nata. Cikin rahoton da ƙungiyar Amnesty International ta fitar ranar 28 ga watan Nuwamban da ya gabata, ta zargi 'yan sandan Najeriya da yin amfani da ƙarfin da ya wuce kima kan masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da aka gudanar tsakanin ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan wannan shekara ta 2024. Ƙungiyar ta kuma zargi 'yan sandan da yin amfani da harsasai da kuma harbin masu zanga-zangar. Bugu da ƙari, rahoton na Amnesty ya zargi 'yan sanda da kashe mutum 24 a jihohin arewacin ƙasar shida da suka hada da Borno da Kaduna da Kano da Katsina da Jigawa da kuma jihar Neja. To sai dai 'yan sandan sun ce abin da binciken nasu ya gano ya saba wa rahoton ƙungiyar na Amnesty International. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ya ce rundunar tasu na aiki ne bisa ƙwarewa da ka'ida, kuma tana ƙoƙarin tabbatar da kare 'yancin ɗan adam kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Ya kuma ƙara da cewa jami'an 'yan sandan da aka aike domin kula da masu zanga-zangar sun jima suna karɓar horo kan sanin dokokin ƙasa da ƙasa kan kare haƙƙin ɗan adam. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar. 6 kenan saura minti 17 agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa a yau Litinin Faransa ke zama makokin mutanen da suka rasa rayukansu a guguwar da ta afkawa yankin Mayotte.
To har wa yau dai a Najeriya, a Kano, yayin da shekarar 2024 ke ban kwana, wani lamari da ta bijiro da shi shine tunanin mummunan harin da ƙungiyar Boko Haram ta kaiwa babban masallacin Juma'a a birnin Kano, wanda ya cika shekara 10 a watan Nuwamba. Har na shekarar ta 2014, wanda hukumomi suka ce ya kashe kimanin mutum 100, ya haddasa barna mai yawa da barin tabo mai girma a zukatan ɗimbin jama'ar jihar Kano. To ko yaya rayuwa ta kasance ga waɗanda suka tsira a harin, kuma yaya harkoki a masallacin? Ga rahoton da wakilinmu na jihar Kano, Zahraddeen Lawan, ya aiko mana.
A nan ina cikin babban masallacin Juma'a na ƙofar gidan sarki, kuma ina tsaye ne a daidai wurin da bom ɗin ya tashi a ranar 28 ga watan Nuwamban 2014. Shekara 10 da suka gabata, sama da mutum 100 ne suka rasa rayukansu sanadiyar wasu tagwayen hare-haren bam da aka kai birnin Kano lokacin da mayaƙan Boko Haram suka ɗana bama-bamai a ciki da wajen babban masallacin. Abubakar Kabir yana wajen masallacin ranar Juma'a, kuma bai wuce kamar taku 10 tsakaninsa da motar da ta ɗauko bam ɗin da ya tarwatse ba.
Wani a ciki muna dab da lokacin da za a tada sallar Juma'a, sai ga wata mota ta taho daga nan ƙofar kudu, nan bayan gidan sarki. Ta taho a guje, siyana irin babban nan, wani matashi ya to ya kunno ta, ana ta malam kashe za a tada sallah, kashe za a tada sallah. To shi dai baya kula kowa, kawai ya tuko motarsa a guje, ba wani tsayawa da yake abin nan. Ya to zai shigo nan ƙofar kwaru, kawai sai irin wannan dan junction da zai shigo cikin filin ƙofar kwaru, sai wani kwalbati sai ya dan wada bayan motarsa, ya wada ciki. Dan mutane an taso ana baka gani za a tada sallah kuma ka kunno mota ana magana kana ji. So shi dai bai kula kowa ba, motarsa tana ta ƙara, yana irin gunjin nan, yana kamar zai tada ita haka ko abin nan. So sai wani taso, tun daga masu irin kasa ɗan kayayyaki a wajen, kuma ga babura da kekuna da aka faffaka, za a ji ana jiran za a yi sallah, ana ta ya kashe. So sai wani taso ya zo kamar zai kashe motar, yana sa hannunsa a ciki, kawai sai wannan bam ɗin sai ya tashi gaba ɗaya, tashi da shi da mutane. Dan akwai wanda in aka ce ma ga irin ƙurarsu ma ba za a ganta ba, dan gaba ɗaya ya tashi ya lalata su gaba ɗaya. So akwai kuma wasu da sun samu matsaloli, wani kafa, dan da ka gani ina daga kusa da motar, dan babu taku kamar 20 ko 10 haka ma ina kusa da shi gaskiya. So duk abin da ake ni akan ido na aka yi.
Abubakar ya ƙara da cewa tun daga lokacin ne kuma rayuwarsa ta sauya kuma take cike da ƙalubale.
To yana cikin wani yana wannan tashin, sai kafa, sai na ji abu ya kama kafata. Ina yin ƙasa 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 haka, kafa tana narkewa kamar ma za ta narkar da ni gaba ɗaya. To kawai can sai kuma na ga Allah ya sa abin ya tsaya gaba ɗaya dai, kafan nan ta lalace. Sai dai ƙasa, sai na taso ina ɗan rarrafowa haka, dan ana kwanta kwanta ma ni dai ba su nake sauraro ba. Can kuma ana ta harba harba a harbo, dan akwai layi da muke sosai ciki ma har da mahaifina a layin. So amma shi ba abin da ya same shi. Akwai wani kuma da aka harbe shi, dan ta kana tantanan sai da harbin ya fita tana. So ni dai ina wannan rarrafawa, ana ta harbi, a harbi wancan, a harbi wancan, ni kuma na koma gefe, sai aka ɗauki wani ya zo ya ɗauke ni ya kai ni gefe. Sai kuma aka zo aka ɗebe mu aka kai mu asibitin Murtala nan emergency. Daga cikin emergency kuma da aka ɗan samu relief, sai aka bai da mu babban asibiti. Ina cikin babban asibitin, washe gari Asabar aka ɗauke ni aka mai da ni wani asibiti nan Annuri. Ina can shi kuma kwana na 30 a nan. Kwana 30 na dawo gida haka dai, dan na fi shekara ɗaya ma ina jinyar kafa kafin ta warke, har Allah ya sa aka samu aka yi wannan kafar ta roba da aka samu. Da aka yi sai aka yanke, ai da akwai tukun da aka ɗaure, ana tunanin ko a ƙashin zai dawo. Kwana dai 4 aka likitoci suka duba suka ce wannan abin gaskiya ya lalace, sai aka yanke. Tunda na daɗe ina fama da ciwon har aka yi min wannan kafa kuma.
Shi kuwa wannan mutumin da ya gamu da larurar kunne sakamakon harin ya shaida min cewa kawai tsintar kansa ya a wajen masallacin bayan bam ɗin ya tashi suna sallah.
Sunana Hamisu Yaro, ana kirana da Balo. A lokacin da wannan abun ya faru, na shigo masallaci a inda nake zama na ɗan canja, sai na tura gaba, sai na ji daga bayan masallaci can sai na ji dararam. Bayan na ji wannan ƙarar, to liman sai ya ce Allahu Akbar. To da abin yana yi sallah za a yi kamar tafi raka'a ɗaya, abin sai ya fara bibbiyuwa, ya fara matsowa. To kai kuma kana tunanin wata mata ina za ka bi. To bayan ka yi ka ɗan ƙara gaba ka je ko tun da liman yana tunanin zai iya yin sallah haka, sai ka ji An shigo ta nan wani bam ya tashi dam, hankalinka ya ƙara juyewa, sai kake tunanin ta ko ina ma za a shigo. Ka ɗan ko irin tsakiya wajen haraba tsakiyar masallaci yagwa asumiyar nan, nan ma kana tsaye ka ji dararam. To da farko Allah mai iko ka daina ganin wanda ya mutu ma ba za ka sani ba, saboda masallacin sai duhu, daman sai da wata wuta sai duhu kura ta tashi, wasu suna gudu, wasu kuma a'a suna tafiya. Dan akwai abin da ba zan taɓa manta ba, akwai wani babanmu ne a yaka sai yake a lokacin ya fito, shi ma a irin nan aka harbe shi sai aka cira haka. To bayan wani ya fito, mu kuma sai muka ƙara gaba, muna ƙara gaba. To ni dai ban san me ma fito da ni ba, har na je gida abin da dai iyayena ba su taɓa gani ba a rayuwa ma sun sallama na mutu. Gaskiya ni ma na ce menene yasa na fito, Allah ne. Ta wace hanya aka yi na abin ya fita da gani, Allah ne. Tunda sai da na zo inda bom ɗin yake, kafin ban san waye tashi, ban san ya aka tashe, kawai ƙarar farko ta ɗauken hankali. Na bin kuma kawai wuta na gani fu, na daina jin magana ma sosai, kuma ina mura. Dan ni wallahi zan ce ma har yanzu muran tana ɗan iya damuna duk yawancin shekarun nan. Da an kai magana kuma magana ta gaskiya, wata rana ma za ka jin ana yi mun magana zan ɗan ji kamar bana ji. Na taɓa zuwa ma asibiti aka yi mun kamar yanayin gani tunda ai wuta ce. To amma dai gaskiya yanzu bana iya manta abun. In dai zan tuwo masallaci zan ji abun nan a raina, amma kullum a ciki nake sallah sosai.
Abubakar Kabir, wanda ya rasa kafa guda, ya ce ba zai taɓa mantawa da mutumin da ya je kashe motar da take ɗauke da bama-baman ba.
Su kaga kamar shi wannan wanda ya je zai kunna motar. Tuna lokacin ma asibiti iyalinsa sun zo suna Alhaji wani suke nema, na ce gaskiya wannan ban Allah ba za a gan shi ba. Don ko ƙurarsan aka ce gata, duk wanda ya ce gata yayi ƙarya, domin babu ita. So akwai kuma wani yaro dan makotanmu da duk tare muke dabdala da shi a nan. So shi ma an ce ko nan cikinsa ne ya farke dan hanjinsa gaba ɗaya ya fito waje. So shi ma nan take dai dan ba a gane shi da wuri ba. Gaskiya wani sa'ilin tun da dai alhamdulillah in an to wajen Allah akan to wani lokacin abin yakan tafi, amma wani lokacin aka ga wajen akan tuna al'amarin, tunda gagar shekara 100 in dai zaka gota wani abin ba za ka manta da shi ba.
Waɗanda suka jikkata sakamakon waɗannan hare-hare sun shafe lokaci mai tsawo suna jiya, kamar Abubakar wanda ya shafe fiye da shekara guda a kwance, lamarin ma da ya shafi karatunsa.
Na fi shekara ɗaya ina wannan jiyar, tunda har makaranta ma duk ta tsaya kafin in koma, don na fi kusa shekara 2 ma dai a taƙaice dai ina jinyar kafa gaskiya. Tunda bayan na warke akwai wasu ɓuloli haka, ashe zaren ɗinki ne a ciki ya maƙale, kafa tana ta ruwa. Abin ya ƙi warkewa, a je can a je can dai har Allah ya kawo ana zaune kuma sai zararrukan suka ɓuɓɓullo. Ana zazzare su kuma cikin ikon Allah sai komai ya warke. Amma tunda an yi imani duk abin da Allah ya kaddara haka to shine za a karɓa, to mun kaddara Allah ne ya kawo haka, dama already rayuwar haka Allah ya kaddara ta, to shi yasa sai muka karɓa. Amma dai hakan ai ba daɗi, zaka ga wannan yana gudu, wannan yana dabdala, kai zaka ga ba za ka iya ba. To amma ba wani abu, Allah ya sa mana Islama baya damu sosai gaskiya. Bayan an yi komai an warke alhamdulillah, dan a yanzu haka in na ce ma ga lokacin da na ɗauka sallan nan guda biyar ba ta wuce na a nan, ba zan iya gaya ma lokacin ba, don ko asubar yau a ciki ne. Kuma in Allah da a nan zan azahar, la'asar, magariba har isha ma.
Rayuwar mutane da yawa ta canja sanadin hare-haren Boko Haram da suka riƙa kaiwa kan jami'an tsaro da fararen hula da talakawa da sarakuna da musulmai da kiristoci a faɗin Kano. Baya ga waɗanda suka rasa rayukansu da jikkata, da dama sun rasa sana'o'insu kamar Malam Hamisu Yaro.
Amma babu wani abu da asara da kai ta harkar kasuwanci ni bata ƙara damun ba. Saboda a lokacin wanda na ba ma harka abun ko tunani na mutu sai ya ware da komai abin da yake. To bai tunanin ba mutuwa ne ba ina ta, saboda a lokacin network ma dan an kira waya ta daina ji a kai. To sai tunanin kamar ko na mutu haka, tunda abu ne da shi bisa amana, yawanci baba ta ce kawai ta san ma mun yi harkar kasuwanci da shi, ban sa ƙannena ban sa wani abu ba. To dai ga kamar wannan abun ya faru aka ce masa ai wani a ciki yake. Kuma yadda ya ringa ganin ana iban jama'a kamar dai awakai a mota ta Karota ana kai su asibiti. To sai tunanin kamar hadda ni. Ni kuma a lokacin ina gida don ma ba ban yi san ma na yi a lokacin ma manta ne na yi juma'a ko ban ma juma'a ba. Sai daga baya kawai na duba ne in ma ban kawai ne azahar tunda na san a nan ba a yi ba.
Tunda a lokacin tunani ma kai tunanin wani abu, magana aka zo da yi da kai, gaskiya duk wanda ya yarda da wannan magana taka to bai san me ya same ka ba. Ba na iya magana sosai cikakkiya, wai ka tambaye ni abun baka to sai na shirme, dan ban taɓa gani ba. Ina gaya maka ma sai ka ɗauka wai fim ne ko menene ne wannan abun, ƙiyama ce ko kuma a'a wani abu ne, saboda ba za ka tantance bayan Allah malamai wasu daga ƙasashen wasu daga suwaye irin mutuwar da aka yi. In ka ga yadda ake tattara mutum, gaskiya ba kwatance abin da ma dai Allah da ya sa haka a yanzu ba ka iya ma magana da mutane har su ya ga dai za su tuno wannan abu. Abu ne wanda ya ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asara an yi ta ba za ta mai ba. Wasu sun bar sun daina zuwa masallacin da za ka iya ganin irin Laraba suna ɗan zuzuwa suna ɗan yi a haraba, yanzu kuma gaskiya sun daina zuwa. Wallahi sun daina shigowa saboda bisa firgicin wani, saboda kan kowa haukacewa yi tunani suke baƙi ne suka zo da wani abu, ba a gane waye, ba a gane waye, kowa bai yarda da kowa ba. Wannan shine matsalar da aka samu.
Farmakin na ranar 28 ga watan Nuwamban 2014 na cikin miyagun hare-haren ta'addanci da aka gani tsawon shekarun da Boko Haram ta yi harkokinta ta gama a babban birnin kasuwancin na arewacin Najeriya. Baba Halilu Ɗantiye tsohon kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai a jihar Kano, kuma a 2014 lokacin da aka kai harin shine sakataren yaɗa labaran gwamnan lokacin, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya ce hankalin gwamnati da al'umma ya tashi sosai, amma sun yi iyakar ƙoƙari wajen saisaita lamura.
Mun je mun ga abin tausayi, mun ga abu wato mara daɗi, za ka ga jini har saman kan rufi. Wannan husumiya ta masallaci duk ta ya fallatsa, kaga takalman mutane an tara su, baka san ina mutane suke ba. Mutane waɗansu garin fita a guje an tattaka mutane. So abu ne gaskiya kamar ki mai tada hankali ƙwarai, kuma dai alhamdulillah yau da gobe gashi abun kuma ya kai shekara 10.
Kamar wane irin darasi wannan hari na Boko Haram a masallacin gidan sarki za a iya cewa misali an koya?
To, da darasi kaga dama ita rayuwa haka take, sai wani abu ya faru zaka koyi wani abu, kai ƙoƙarin zaka yi maganin wani abu da sauransu. Dama dai tun a lokacin da ana ɗaukar 'yan matakai na irin abubuwa haka. Amma faruwar wannan maganar gaskiya shine ya kawo darasi da yawa, saboda ba amma wato ba a sa tsauraran matakai a masallatai, tunda ba a tsammanin cewa har za a kai cikin masallaci a cikin Kano. To haka ya kawo a ɗauki matakai na tsaro da masallacin da kuma waɗansu wurare, asibitoci, makarantu da an sa ido. Shi kansa masallacin za ka ga cewa an abun ya ɗan ya ragu tun da yanzu Boko Haram ma kaga abun ya yi sauƙi. Amma duk da haka da za ka iya tunawa lokacin da abun da aka kawo kenan an kawo tsaro. In za ka shiga sai an caje mutum, ba a yadda ka shiga da wata leda ko ma wani ma ba a yadda ba. Mutane da kansu abun ya shiga cikinsu cewa yanzu kowa ya taka tsantsan. A har yau yanzu za ka shiga ko a daidaita sahu ne ko ka ga wani abu sai ka yi wato ji a jikinka cewa ka kauce wannan abu, ko kuma a ringa kula da mutane a ga wannan mutum me yake ɗauke da shi.
Wato dai ana kafa kafa dai haka, al'umma suna kafa
Ana kafa ana kafa ana kafa kafa, tabbas ana kafa kafa. Amma dai alhamdulillah kuma abubuwa sun shekara 10, ka da aka ce shekara 10 kaga tafiya ta yi tafiya, kuma ba a samu wani abu makamancin wannan ba tun da wani lokaci cikin yardar Allah.
Amma a lokacin za ka yi tuna irin adadin mutanen da aka rasa a lokacin kuwa?
A lokacin ana magana wajen kusan mutum 180 ko 200 ma ina tsammani an kai haka. To ma ba ma shine abin tausayi, abin tausayi shine wanda suka jikkata, saboda gaskiya shi ina tsammani har yanzu maganar nake maka akwai wanda har yanzu suna cikin ciwo ko cikin yanayin rayuwarsu ta canja saboda.
Harin na Boko Haram ba kawai rayuka da jikkata jama'a kaɗai ya yi ba a masallacin na gidan sarki da sauran wuraren da Boko Haram ta aukawa a Kano. Hare-haren sun kawo naƙasu wajen sufuri, inda tun daga 2014 hukumomi suka hana ayyukan 'yan acaɓa saboda matsalar tsaro. Kuma har yanzu akwai wasu alamomi da harin ya tafi ya bari a wasu ɓangarorin masallacin. Rayuwar mutane da yawa ta canza har abada. Mutanen da muka zanta da su, banda taimakon asibiti na farko da suka samu, babu wani tallafi daga hukumomi har yanzu. Kamar sauran sassan da suka yi fama da miyagun hare-haren ta'addanci a Najeriya, Kano ma tana ci gaba da farfadowa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran. Akwai turmutsutsu gwamnatin APC ce ke jefa jama'a cikin talauci, in ji PRP. Sai ƙasashen da zaɓukansu suka ɗauki hankali a duniya a shekarar 2024 da muke ban kwana da ita, da kuma yadda Rasha ke kisan fursunonin yaƙi na Ukraine, da ma wasu ƙarin labarai har a shafukanmu na sada zumunta. A madadin Muhammad Annur Muhammad wanda shine tsara wannan shirin, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake kasancewa nan da minti 30 idan Allah ya kai mu a cikin shirin hantsi.